Da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Labarin Zuciya a Tambayi Fuska, wanda ke zo muku daga nan tashar Farin Wata Sha Kallo. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da ke lalube a cikin zukatarku, sannan kuma ya tattauna akan abubuwan da ya shafi rayuwa, cin amana, riƙon amana, soyayya da dai sauransu. Wanda ni Ruƙayya Basha tare da abokiyar aiki
Hanifa Jibrin Gane. Masu kallo, shirin Labarin Zuciya kenan a Tambayi Fuska. Kuma barkanmu da sallah, ina fatan dai masu kallo ana ci gaba da shagulgulan bikin sallah lafiya. Masu kallo, a yau dai muna tafe da abubuwa daban-daban a cikin shirin Labarin Zuciya. To Rukayya.
To, a barka da sallah.
Barkanmu da sallah. Ina naman sallah na tukuna?
Naman sallah ki yana nan.
Ko da ke na ci nama ma har ya hau min kai. Wato yau Rukayya, kin san muna tafe da saƙonni na masu kallon mu da dama. Amma da ina ga ɗan kaɗan za mu fara samu a gurguje mu karanta. Mun samu saƙonni masu kyau da dama da dama. To ga saƙon mu dai Rukayya na farko daga Abdulsalam Jimo. Abdulsalam Jimo ya ce, barkan ku dai masu Labarin Zuciya, ina muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara baku nasara da kuma ɗaukaka. Muna jin daɗin shirin Labarin Zuciya kuma yana burge mu. To Abdul, mun gode. Sai kuma shirinmu na gaba ya zo daga Maryam Ibrahim Lemu. Ta ce a gaskiya shirin Labarin Zuciya yana matuƙar burge ni sosai, kuma muna ilimantuwa, muna karuwa da abubuwa da dama. Ubangiji Allah ya ƙara basira. Amin. To mun gode. Sai kuma saƙonmu na gaba. Saƙonmu na gaba ya zo daga Gaddafi Muhammad. Shi kuma ya ce a gaskiya shirin Labarin Zuciya ya gyara wasu abubuwa da dama waɗanda ba mu taɓa tunani ba, wanda kuma ba za ku san da hakan ba. Amma sai dai mu ce muna muku godiya, kuma shirin yana matuƙar burge mu.
To muna godiya.
Sai kuma labari na gaba ya zo daga Nafisa Muhammad, ita ma ta ce shirin Labarin Zuciya shiri ne da yake burge ni matuƙa, ina jin daɗin shirin, kuma dan Allah ku yi ƙoƙari ku ci gaba da nuna mana abubuwa da ya dace. Allah ya ba da sa'a.
To mun gode ma
To. Sai kuma shirinmu na gaba ya zo daga Maryam Umar Gambo. Ta ce a gaskiya shirin Labarin Zuciya yana matuƙar burge ni sosai, kuna ƙoƙari ko muna alfahari da ku, amma ina so don Allah ku daure ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wannan saƙo nawa da na turo. Ina so ne ku tattauna akan matsala da yake faruwa ko yake addabar mutane a zamanin yanzu na 'yan uba. Za ka ga mutane ubansu ɗaya amma ana samun matsala na rarrabuwar kai.
A Malama Hanifa, ina ga gaskiya kamata a ce mu yi amfani da saƙon Maryam Umar Gambo don mu isar da abubuwan da ke faruwa akan wannan 'yan ubanci da mutane suke nuna wa 'yan uwansu a wannan lokaci da muke ciki. To amma kuma kafin dai mu shirin namu ya dora, ya kamata a ce mu je dandalin nishaɗi.
A to ya kamata. Yau take sallah. Babban sallah.
Masu kallo, a barka da sallah. Kafin shirin namu ya dora, bari mu je ga dandalin nishaɗi saboda yau take sallah. Ku nishaɗantu da wannan faifai da ke bisa inji.
Shi so sa'a ne wanda ya san ya dace, to ya riƙe alkawari, zama na amana.
So bai duba kama ko kuma mai mulki, ba shi biɗar mai arziki a zaman soyayya.
Zuciya ta gamsu da salon ƙaunar ki, batun ki take sauraro. Idan
Muradin raina ni faɗin so ƙauna balle na kiyayya.
Shi so sa'a ne wanda ya san ya dace, to ya riƙe alkawari, zama na amana.
Ko bai duba kama ko kuma mai mulki, ba shi biɗar mai arziki a zaman soyayya.
Ko burin shi a wurin Allah baya wuce kan naira ne.
Masu kallo, barkanmu da dawowa dai. Masu kallo, ana ta kan
Ai lallai kowa dai a da talaka dai da mai kuɗi dai, insha Allah sallan dai an samu An wasa baki.
An samu dai an ɗan wasa baki. To wato Rukayya, kin ga wannan saƙo na Maryam Umar Gambo. Hakika Maryam ta yi magana mai ma'ana kuma magana muhimmiya wanda a alhalin yanzu dai shine abin da ma yafi addabar mutane.
Gaskiya.
Wato Rukayya, kin gani, zumunci ba ƙaramin abu ba ne, zumunci ba abun wasa ba ne. Wato duk abin da zai taɓa mutunci da zumunci, to kuwa fa abu ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda zumunci, an ce ma duk mai yin mai sada zumunta ma dan aljanna ne.
Aljanna ne.
Ubangiji da kanshi ya ce mu yi zumunci. To kin ga ko ba za mu yi wasa da zumunci ba. Za ki ga wasu daga zaran an ce ko iyaye sun kau, to fa sai ki ga yan uwa sun zama abokan gaban juna. Wannan gaban da zai haddasa na har illa ma sha Allah, saboda za ki ga za a haifi ƴaƴa da jikoki, kowane mutum ɗaya yana da nashi generation, wato shi ma nashi wani iya family da zai a yi ta yi har abada.
Ai, irin kenan,
Kin san duk abin da za a ce mahaifin ku ɗaya, wato uba ɗaya, ya wuce wasa. Tsatson ku ɗaya, idan aka duba jikin wannan za a ga jinin wannan. To ai kin ga zumunci ne mai ƙarfi. Duk duniya ba ku da zumuntan da yafi wannan ƙarfi. Duk wani dangi da zai biyo a bayan wanda uban ku ɗaya yake zai biyo.
Eh to, a Malama Hanifa, wannan maganan taki haka yake. A kisan an ce labarin zuciya a tambayi fuska, saboda muna bin zukatan mutane ne domin mu tattauna akan abubuwan da ke addaban su. Shi yasa ma muka taho da wannan maudu'in na ya take da suna?
Na Maryam Umar Gambo.
Yawwa, ehen, to akwai wani hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake faɗi akan cewa akwai wata tsoka wanda wannan tsokan a cikin gangan jikin mutum yake. In wannan tsokar ta lalace, gangan jikin ɗan adam ya lalace. In wannan kuma tsokar ta yi kyau, to gaba ɗaya gangan jikin ɗan adam Ta yi kyau.
Ta yi kyau.
Wannan tsokar kuwa ita ce zuciya. Kin ga ko in dai zuciyar mutum yana da kyau, ai ko abubuwa zai yi daidai. To akwai abubuwan da mutane suke, akwai son zuciya a al'amarin mutane. To mu ko muna bi ne mu lalubi zukatan mutane yawa saboda
Saboda a gyara zukata, zukata ya gyaru. Dalilin haka wani zaki ga- Saboda Rukayya, wato zuciya shine dan adam.
Masha Allahu,
Yau in aka wani inda za a nuna miki zuciyan shi yadda kika ga farin takarda, Rukayya, haka zuciyan shi yake, saboda zuciya ce mai kyau.
Haka zuciyar take. Wani kuma wani kuma za ta ga zuciyar tashi kuma kamar gawayi haka yake.
Wani kuma ai yadda kika ga bakin kaya To zuciya shine mutum. Sannan kuma muna akwai wani abu da ya kamata mu dan adam mu dinga gyarawa. Kin ga akan ce wai yana da kyau ka fi ƙarfin zuciyanka, zuciyanka tafi ƙarfin shedan. In muka yi ƙoƙari, ko da zuciyarmu na raya mana wasu abubuwa masu kyau, sai mu ƙoƙari mu danne mu yi abu mai kyau. To kin ga wannan zuciyan ma yakan yan shine ummul aba'isin haddasa lalacewan zumunci.
Gaskiya ne. Eto a Malama Hanifa, ina ga ya kamata a ce mu koma saƙon Hajiya Maryam, saboda sakonta mai mahimmanci ne, sakonta ya taɓan zuciya. Akwai hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa akwai yan uwantaka ya kasu kashi biyu ne. Akwai yan uwantaka na addini na jini, akwai kuma yan uwantaka na wato Abokin halitta, yawa.
abokin halitta.
To idan dai aka ce akwai wannan abu, menene amfanin gaban da yan adam suke shimfiɗa? Mu fa al'umma, idan kika duba, daga asali guda muke gaba ɗaya, yan annabi, daga Annabi Adam guda muke. To menene amfanin da mutane suke shimfiɗa gaba a tsakaninsu? Gaban nan bayi da kyau. In kika koma ta gefen addini ko ma ba ta gefen addini, menene amfanin a ce dan uwanka kana gaba da shi, ku fito jini guda, uban ku ɗaya, mahaifinku ɗaya, kuna gaba? Babu amfani, saboda wannan gaban yana haifar da wani wato wani abu mara kyau wanda har Tun daga kanku, 'ya'yanku, jikokinku, haka abin zai ci gaba da tafiya. To amma in dai kuka ɗauki zuciyanku, kuka ɗauki gangan jikinku, duka 'yan uwa ɗaya, jini guda kuka fito, to za ki ga tun daga wannan abun akwai dangin da za ki ga su ba ruwan da ƙyar ma za ki gane cewa za ki ga wata ƙilni da ke baban mu ɗaya, wanda kuke ciki uwa ɗaya uba ɗaya, za ki ga yanda muka shaƙu mu da ke.
Har za ana mama.
Yawa raza, ashe ma babansu ɗaya ne, ashe ma mamansu ba ɗaya ba ne. Yawa, to amma kin ga wasu kuma za ki ga ina dole ko baki fito kin furta kin ce ai wannan yan uba ba ne, daga yanayin yanda suke halakan su zaki gane cewa wa'annan fa yan uba ne. To ya kamata mutane su riƙa duba irin wannan abun, ba abu ba ne mai kyau.
Wato kin ga Rukayya, zumunci ba abun wasa ba ne. Kin ga kamar saƙon da Maryam Umar Gamba ta turo mana, gaskiya saƙo ne na musamman. Saƙo ne ya zo da abubuwa masu ma'ana a cikin, kamar da kika yi magana da cewa dukkan mu mun fito tsatso ɗaya ne. Shi yasa ake kiran al'umma ɗan adam. Kin ga aka bi duk tushen mu ɗaya. To ina ku a ce wai baban ku ɗaya, mahaifin ku ɗaya. To kin ga ba ƙaramin abu ba ne. Shi zumuncin nan ya kasu. Kin ga yanzu dai za mu duba abu kashi uku. Kin ga za mu duba zumunta, yan uwantaka da kuma shi wannan gaba da ba shi da amfani ɗin. To kin gani Rukayya, za ki ga yan uwantaka sukan samu yakan samu matsala abu biyu ma da yake fara jaddada waɗannan matsaloli na yan uwa daga abu biyu. Ko akan gado da uba ya mutu ya bari, ko kuma akan wata wasiya da uba ya mutu ya bari, akan ya bari a'a idan Allah ya mun rasuwa a ba wani kaza ko wance kaza. Sai ki ga bayan rasuwan shi su yi ta rigima, ya zo ga iyaye mata su shiga ciki, yan uwa tun suna su biyu ki ga saura aje har kotu, har ya zo ya haifar da wani abin da bai da amfani, wasu ma har a kai ga kisan kai. To wani kuma zaki ga iyaye mata ma suna da matsala. Wani lokuta da dama iyaye mata sukan kawo rarrabuwan kan ƴaƴansu. Sai ki ga wannan ta dinga nuna ma wannan waɗannan fa ba ni na haife su ba, ko ku ne na tun suna ƙanana za ta cusa musu wannan ra'ayin, su tashi da wani mummunan abu a cikin zuciyarsu. Bayan ta manta cewa su ƴan uwan juna ne, sun fi kusa da juna, abu ɗaya ne ya yi su. Duk inda aka ce maka mahaifi ɗaya ya wuce wasa. Wasu za ki shiga gida ki rasa ma waye ne ma uwarsu ɗaya, sai a rasa wani waye ƴaƴan wannan, waye ƴaƴan wannan, ba a gane su, komin su ɗaya, gwanin sha'awa. Me yasa kaman mutane sun haɗu an kulla abota sai kiga ana ce sun zama kaman ƴan uwa. To kin ga wannan yana nuna cewa ƴan uwantaka ba abun wasa ba ne. Ƴan uwantaka wani abu ne na daban. Zumuncin nan idan ba mu yi shi ba fa sai Allah ya je ya tambaye mu.
To a Malama Hanifa, ban tare hanzarin ki ba, akwai wani abu da ya taba faruwa da na ni kaina shaida ce. Akwai wasu a mahaifinsu ɗaya, shi yayar ya je neman aure, to ashe kuma kanin nasa ya taba neman yariyan da wa'an ya je nema, ya taɓa neman ta, sun yi soyayya. To kuma daga nan aka fara samun a matsala tsakanin su. Maimakon shi a matsayin shi na yaya ya haƙura ya bar makani, yawara kai biye wa son zuciyan shi. To in gaya miki dai, a wannan abun ma fa sai da aka yi kisa a tsakani.
To ki duba.
To me ya kawo irin wannan abun? Ya kamata mutane su riƙa sanin cewa da yan uba da uwa ɗaya uba ɗaya da yan zumuntan wane da zumuntan wane, duk su san cewa dukka daga tsatso ɗaya muke.
To ni Rukayya, abin da ke ɗaure min kai ma da ban fahimta ba, a wani lokuta ma da dama muna bin son zuciyarmu. Kowa ya san halin mahaifiyar shi. Idan mahaifiyarka ta yi abu mai kyau ka sani, idan ta yi mara kyau ka sani. Ya kamata idan mahaifiya tana nuna cewa wannan ni fa ba ni na haife su ba, irin kin san mata ma akwai wanda ba su kowa halin shi sai shi, ni ba ni na haife su ba, kar ku so su, a'a kar ku kyautata musu, ko kuma ku yi ma waɗanda na haifa, ku fi kyautata ma waɗanda na haifa su, kar ku musu abin da ya kamata. Akwai wani soyayya daban, duk yadda ka kai ga dan uwanka akwai wani jin zafi da soyayya na daban, wanda ko da zagin shi zaka yi ka ji an yi a waje, sai abin ya taba zuciyanka, sai ka ji ba daɗi. Ba a jayayya da iyaye, ba a ce musu a'a, sai ka ce to kaji, kai sai ba dai ka ce mata to ba, kai sai ka gyara zumuntanka da yan uwanka. Kar ka yadda ka biye zigin nan, duk da mahaifiya ce, kar ka yadda ka biye mata, ka gyara zumuntanka da yan uwa. Dan uwa ya wuci wasa. Soyayya nan da ke cikin juna daban ne, tunda jini ɗaya ne, mahaifi ɗaya ya haife ku, dun kan kun fito a cikin mata daban-daban, to ai ya wuci wasa.
A ya kamata mutane su riƙa sanin cewa kamar yadda kika faɗa, ciki ɗaya ya wuci wasa. In dai mahaifiyanka ne ma take nuna maka cewa ai wannan wance da wane cikin ku ba ɗaya ba ne, abin da za a yi, saboda kin san uwa dole za bi mata, to amma ba wai kowane abu da uwa ta ce, mahaifiya ta ce ayi ba ne za ka bi. In dai mahaifiyanka ta nuna maka cewa wa'annan fa 'yan uba ne, saboda ka faranta mata, zaka iya a wannan lokacin da take wajen to.
zaka ce
Cewa to ehe, to amma daga sanda lokacin da bata kusa ko kuma bata wajen, a matsayinka na dan uwa, wa'a ko kani, zaka yi abubuwan da ya kamata ka riƙa faranta ma yan uwanka. Kin san akwai wani babban wa'a, babban yaya zai zama shine gaba ɗaya yaya a family din. In dai baka ɗau wannan soyayyan tsakaninka da yan uwanka ba, in dai ka nuna musu soyayya, to tun daga kanka kai kanka zaka fara setting example akan yan uwanka. In kai a matsayinka na babban wa'a ka nuna musu cewa da ni da wannan da wannan dukka ciki ɗaya muka fito, abin da zan yi ma ƙanwata ta cikin mu uwa ɗaya, haka ke ma wadda muke uba ɗaya da ke haka zan maki. To in dai ana irin wannan abubuwan, irin wannan gaba na yan uba ɗin nan, na yan uban nan, duk zai ragu.
Ai kin san wato wannan kalma ma ta yan uba din bayi ma da daɗi.
Bayi ma da daɗin ji ko
Wannan kalma ne na Malam Bahaushe da ya samo kalmar ma bata da daɗi. Sannan kuma kin sa akan ce wai babban ya uwa, haka babban wa uba.
Uba.
Ya kamata tun daga na sama za su fara nuna example, za su fara jan nasa a jiki, su nuna ma ƙanana kowa, in ma kai kaɗai ne kana babba, in ma ku kaɗan ne wanda mahaifiyarku ta haifa sauran mahaifiyarku ba ɗaya ba, in ma ke kaɗai ce mahaifiyarki ta haifa sauran duk mahaifiyarku ba ɗaya ba, ko ma yaya ne dai ya kamata duk ki runguma, duk tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ne, kowa zai yi koyi da
Ai akwai wani abubuwa da wasu mutane ba sa ganewa. In dai kuna matsayin kaman a ce uba ɗaya ne, daga sanda watakila kuka rasa mahaifinku, mahaifinku ya rasu, shi kanshi yana kwance a kabarin shi, abubuwan da kuke yi shi fa a me yake da suna, in mutum ya rasu ko a ce mahaifi ya rasu haka, in dai iyalan shi suna cikin tashin hankali, tashin shi daga cikin kabari ake yi a ce wane wane tashi ka ga abin da iyalinka suke yi. Kai kanka a matsayinka na uba ya kamata a ce ka ba da gudumawanka in kana raye, ka riƙa ƙoƙari ka ga cewa ka haɗo kan iyalinka. In dai har iyaye mata suna abubuwan da bai kamata ba, su kansu mazan ya kamata a ce wane da wance ku zo, ka ajiye family ɗinka ka zaunar da su, wane da wance duka tsintsiya ce maɗaurin ku ɗaya, da ke da ke, ba wai dan bana son ki ba ne na auro wannan, yanda nake son ki haka nake son wane, yanda nake son ƴaƴan wance haka nake son ƴaƴan Ya kamata a ce kusan cewa uwa ɗaya uba ɗaya kuke.
Ai dama
Daga lokacin da bana raye, in dai har kuka taso a matsayin ku na uwa ɗaya uba ɗaya, to komai zai tafi muku daidai. Amma in dai har a ce kuna nuna wannan ƴan uban, mahaifinku shi kanshi yana cikin kabari, ba zai ji daɗin abin da kuke yi ba.
To amma Rukayya, abin da ma yake faruwa ba lallai ma sai waɗanda suka fito mahaifi ɗaya ba. Yanzu matsalan ta kai ga waɗanda ma sun fito ciki ɗayan ma ba su huta ba, to ina ga kuma ma ba ciki ɗayan ba.
Har uwa ɗaya ma. Gaskiya.
Ya kamata zumuncin nan ba abun wasa ba ne. Sannan kuma yanzu zaki ga a tsakanin ƴan uwa ma zaki ga an samu fitinannu. Wasu an fito ciki ɗaya ma zaki ga wasu dan son zuciya, a'a wannan yana da kuɗi.
Wasu ma suna ɗauko na gefen uwa ne, haka ne.
Zaki ga wai a'a wannan na da kuɗi a cikin kuya kun ma fa ciki ɗaya, wannan na da kuɗi to shi ake bi, wanda ba shi da kuɗi shi ba komai ba ne, ko shine babba an mai da shi banza.
Ai wannan zaba da gaya miki, mai kuɗi ko da shi ne autan gida, shi ne babba.
Yawa za a mai To sai ki ga in ma waɗanda ake mahaifi ɗaya ne, sai ki ga da wanda suke da kuɗi da shi za a yi.
Wanda kuma bai kamata ba. Kin ga wannan abin da kika faɗa kamar sirri ne, da mutane za su riƙe wannan sirrin to da za samu matsala a cikin ƴan uwa.
Sosai. To yanzu da Rukayya bari mu ɗan ƙara komawa dandali mu ɗan numfasa.
Haka ne. To ba matsala.
To masu kallo, bari mu sada ku da wannan waƙa ta musamman da ke bisa inji. Kana idan muka dawo za mu ɗora.
Ke ce kika kama na tun farko, soyayya da irin ki akwai daɗi na leko, ko na yi fushi da na ga fuskar ki a dole zan saka. Na yi shiri gidan ku zan tura domin a mambaiko. Ke ce ta fari, ta farin fari ta fari, ke ce ta fari, ta farin fari ta fari. Karki manta da ni, alkawarin ranar ba mu ba saɓani ko da wata rana.
Kar ka manta da ni, alƙawarin fulana, ba mu ba saɓani ko da wata rana. Soyayyar ka ni sai na faɗa ban ga irin ta ba.
Soyayyar ki ni ma sai na faɗa ban ga irin ta.
A kaikaice zan maka dukkanin zance, kar
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga dandalin nishaɗi kenan, da fatan kun ji daɗin wannan faifai da aka kawo muku. A to Malama Hanifa, a kin ga dai yadda tattaunawar namu ya kasance a yau. A ya kamata a ce mutane su dawo daga rakiyan wasu kalamai guda biyu. Yawanci kalaman da mutane suke, wannan kalaman yana ɓata min rai, yana sosa min zuciya. Kalaman nan kwa ba su ci yan ubanci da mutane suke faɗa ba, da kuma wannan kalma ta kishiya, wato kishiyanci. Ya kamata mutane su san cewa uwa ɗaya uba ɗaya muka fito, ba amfanin wannan rabe-raben da mutane suke yi ɗin nan. To idan dai a ɓangaren masu zaman kishiyoyi ma, in ka ɗauki kanka da ni da ke duk ɗaya muke, yana so na shi sa ya auro ni, yana son ki shi sa ya auro ki, to ba amfanin wannan kishiyanci da kuma ubanci da har yake haifar da gaba a tsakanin yan uwa da suke yi. Ya kamata a ce mutane su bar wannan abubuwan da suke yi.
Wato Rukai, kaman kin sani ni wa'annan kalma guda biyu a rayuwata ta duniyar nan bana kaunan jin Kin ji kalmar nan na kishiya, yan uba, ai ba ta da daɗi.
Ai bayi da daɗi ne.
Daga jin kalmar ma bai da kyau. Shi yasa addini ma gabaki ɗayan shi kacokal ya ta'allaka ne koyarwar shi akan yan uwa.
Haka.
Komai ya tattara ne akan yan uwa. Komai na addini ya nuna mana mu so juna, mu zama yan uwa juna, mu zama tsintsiya madaurin ki ɗaya.
Akwai wani sirri da mutane ba su sani ba, wannan zumuntan ko in mutane suka ɗauki wannan zumuntan ko, to wallahi tallahi komai zai zama daidai.
Za a zauna lafiya.
In dai kina ganin uba ɗaya muke, ɗauko ƴaƴanki ki kawo su gidana, in ɗau ƴaƴana in kai su gidanki, to za ki ga gaba ɗaya kwata-kwata ba za a riƙa samun irin wannan ƙanana ƙanana ƙananan maganganun da mutane suke, wannan ƙananan gaban da suke, duk bayi da amfani.
Kuma sai an yi yaƙi da zuciya, an daina jin cece kuce, wane ya ce, wance ya ce.
Ka danna zuciyanka. In ma zuciyanka yana raya maka abin da bayi da kyau ne, ka fi ƙarfin zuciyanka. Shi yasa ka ce mu riƙa fin ƙarfin zuciyarmu.
Sosai.
Ba komai ne zuciya zai raya maka ka yi amfani da shi ba. Ka yi ƙoƙari ka riƙa danna zuciyanka, ka ga cewa ka yi abu mai kyau.
Kin ga yana da kyau wani zaki ga ko babba a gida, ko kuma wani da Allah ya rufa mai asiri a gida, ko kuma wani haka kawai dai a gida, ba zai taimaka wa 'ya'yan wanda ba ɗakin su ɗaya ba.
To kai kanka zaka ji daɗin shi. Haka.
Ko abu zai sai ya dinga nuna son kai kawai sai 'yan ɗakin su, sai 'yan ɗakin su, wanda hakan bai dace ba.
Haka ne.
Ko kuma in zai ma 'ya'yan 'yan uwan shi, sai 'ya'yan waɗanda suka fito ciki ɗaya, waɗanda ba su fito ciki ɗaya ba ba zai yi ma 'ya'yansu ba, ko kuma ba za ta yi ma 'ya'yansu ba. Haka bai dace ba. Dukka da wanda kuka fito ciki ɗaya, da wanda ɗakin ku ɗaya, da wanda ɗakin ku ba ɗaya ba, ai duk abu ɗaya ne, kuma mahaifi guda ne.
Mahaifi guda ne.
Da kuka zo duniya dalilin shi.
In ma kuna irin wannan abun, wallahi ko mahaifinku baya raye, shi kanshi zai ji daɗi dan za ta da shi a ce kaga abin da ƴan uwan iyalinka suke ciki.
To me amfanin haihuwan? To dama yau in ba ranka ka samu ƴaƴa na gari su riƙa maka Haɗa kansu.
su riƙa maka addu'a. In ba samu haɗin kai ba, ba za ma tuna a yi wannan addu'a ba. Amma in dai akwai haɗin kai, akwai irin wannan abubuwa, in dai kuna da haɗin kai, wani lokaci ma za ku kira malamai a zauna a yi ma mahaifinku addu'a. To amma daga lokacin da ba wannan haɗin kai, ba za ku ma yi wannan tunanin ba, balle ku riƙa sa iyayenku.
Kullum sai ce ku ce sai rigima akan su gado su mai abubuwa.
To kin A wannan abin ma za ki ga har cikin makota ma za ki ji a ce, a ai dangin wane kullum ba su da aiki sai na tashin hankali, kaza kaza, gaba ɗaya sai sunan ku ma ya lalace.
To kin ga ina amfani Kuma ko abin da Rukayya mutane ba su gane ba, ko da iyaye mata, kin san kowa da wasu zaki ga ba su jituwa, zaki ga kowa da irin halinta, a'a ɗaya ce fitinanniya, ɗaya ba ruwanta, ko kuma biyu fitinannu, ko kuma biyu ba ruwansu, ɗaya tana da matsala, ko kuma uku ba ruwansu, ɗaya, irin dai haka a gida. To ko da iyaye ba su samun zaman lafiya tsakanin su, ku kar ku biye ma iyayenku.
Wata ma za ki ji har ana cewa ai a nono ta sha.
Yawwa, an yadda iyayenku mata ne, can su je can su yi ta haukan su, ku dai abu ɗaya ne ya yi ku. Wani ma za ki gansu ma sai a ki gansu ɗakin wannan mahaifiya daban ta haife shi, wannan ma mahaifiya daban, amma je kamannin su ɗaya, sun fito kamar yan biyu. To ba dai duk abu ɗaya ne ya yi
Gaskiya ne. A Malama Hanifa, ina ga lokaci ya fara hararan mu, ya kamata a ce a mu tattara. Yawwa.
Duk da lokaci na hararan mu, amma za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa ɗumbin godiyan mu wa ita, wato ita Hajiya Maryam, Hajiya Maryam Umar Gambo kenan. To Hajiya Maryam, mun gode sosai sosai, mun miƙa godiyar mu mara adadi da kuma dukkan ɗaukacin jama'a da suke kallon wannan tasha tamu mai albarka, wato tashar Farin Wata Shakallo. Kuma ina fatan dai yan uwa musulmai za a ci gaba da shirye-shirye, ko kuma in ce a ci gaba da hidiman bukukunan sallah lafiya lau cikin godiyan Ubangiji. Mun gode, kuma ku ci gaba da aiko mana da sakonninku da abubuwa da dama yadda dai ya dace.
Haka ne. A to ni ma dai ina miƙa godiya ta musamman ga Hajiya Maryam da ta aiko mana da wannan maudu'i namu na yau, saboda ya taimaka mun yi tattaunawa wanda ya kamata da ya taɓo zukatan mutane da dama. Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, wato na Labarin Zuciya a Tambayi Fuska. Sai ku biyo mu a mako na gaba don jin yadda shirin namu zai kasance. A madadin ni Rukayya Basha tare da abokin aiki
Hanifa Jibrin Gani. Masu kallon, shirin Labarin Zuciya kenan, wanda masu iya magana kan cewa a tambayi fuska. Shi yasa muke shiga cikin zukatanku, muke lalube, muke duba abubuwan da suke addabar ku, amma fa ta hanyar sakonnin ku, saboda sanin zuciyar dan adam sai Ubangiji da ya halicce mu. Masu kallo, za ku iya tuntuɓar mu a adireshin mu da ko kafafen sadarwar mu irin su Facebook, Twitter da ma Instagram da suke kan akwatunan talabijin ɗinku. Za kuma ku iya turo mana da sakonnin ku ta WhatsApp ko kuma text message, wato saƙon karta kwana kenan, ta wannan kafafen sadarwa da kuma lambobi da ke kan akwatunan talabijin ɗinku. Bisala.
Alamu mai kawo bayi sanya ma rubuta.